Su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi cewa hanyoyi guda uku da suka bi wajen kisan gilla ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, yadda suka ba wata mata abinci suka sa mata guba a cikin nama, wato Zainab matar Mushkam ibn al-Mushkam, wanda ta zo ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a Khaibar da guba a jiki da nufin ya ci ya mutu. Sannan mun ga sun sa Labidul Asam al-Yahudi ya yi sihiri, irin sihirin da ake kisa da shi, wanda ake zuwa a binne a wani guri da sunan mutum ko da wani ɓangare na tufansa ko gashinsa, suka je suka yi wannan. Sannan kuma sun yi ƙoƙarin wurgo masa wani abu ya faɗo a jikinsa, wanda sakamakon haka ya mutu. To duk dai waɗannan da yaƙi kuma da suka yi ta yi da zambo iri-iri. Shi yasa iza ali rasulillahi yana da cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na uku, wata zahuran bidda'awati ila hizbihi, da kuma wato bayyanar da kira zuwa ga ƙungiyarsa ta Yahudawa wanda suke da mugun nufi, wanda dama haka abin ya taso a tsawon lokaci. Kana min ƙabilar Ɗayyi, shi kuma ya fito da ƙabilar Ɗayyi ne daga Bani Nahaban, wa ummuhu min Bani Nadir. Wato shi ba Yahudi ne ta ɓangaren uwa, kuma Balarabe ta ɓangaren uba. Su kuma Yahudawa sun fi karɓar ɗan ba Yahudiya akan ɗan ba Yahudi. Idan ba Yahude namiji ya auri wacce ba Yahudiya mace ban, ta haifi ɗa ba Yahudiya ba ne. Amma idan wanda ba Yahudiya ba ya auri ba Yahudiya mace ta haifi ɗa, to ta ɓangaren uwa su suke yin nasaba. Sun yi haka ne ko 'ya'yan shegu ma su shigo. In dai kai ba Yahudiya ne ka shigo, tunda uwa ai ba a saɓani akan nasabarta, uba dama shine matsala. To su suna karɓar ɗa ne ta ɓangaren uwa ma. Ko dai ka zama ba Yahude uwa da uba, ko ka zama ba Yahude ta ɓangaren uwa, ko ka zama ba Yahude ta ɓangaren uba. To wanda ya fi ƙarfi a gurinsu shine wanda aban wa umman wa jaddan wa jaddatan duk Yahuda ne. To wannan shine aka fi jinjina masa. Na biyu, wanda uwarsa ba Yahudiya ce, ko da babansa wani ƙabila ne, ba wani abu, ba Yahude ne shi ma. Na uku shine wanda suke shakka, suke da alamar kwashin mark a kansa, shine wanda babansa ne ba Yahudi amma ya je auri wacce ba Yahudiya ba. Shi sa akwai ƙabilu a Najeriya da suke son Yahudawa su sa su a cikin dimninsu. Daga ciki akwai Ibo. Ibo suna cewa su Yahudawa ne, har sun je sun karɓo tutar Yahudawa, cewa su ma a sa su a dangi, su ma Yahudawa ne. Amma har yanzu Isra'ila ba su gamsu da nasaba su cewa su Yahudawa ba ne. To kun ji yadda abin yake. Wa kana ganiyan, shi kuma mutum ne wato mawadaci, mutrafan kuma shani'ima, wato mai jin da kansa daɗi, yana da wato abin nan, ma'arufan bi jamalihi fil arabi, sannan kuma kyakkyawan mutum ne, wato ya haɗa duk abin da ake so, ga nasaba ta ɓangaren uwa shi ba Yahude ne, ta ɓangaren uba shi ba abin nan Balarabe ne, sannan kuma ga shi da arziki, kuma yana cin arzikinsa, sannan kuma ga shi kyakkyawan mutum, sai ya haɗa jini biyu, ruwa biyu, Yahudanci da Larabci. So da aka sai aka haifar da mutum mai ruwa biyu, ruwan Yahudawa ta ɓangaren uwa, ruwan Larabawa ta ɓangaren uba. Da aka sai ya ɗauko kyau da asali. Sha'ira min shu'ara'iha, sannan kuma wani abu da Allah ya ƙara masa shine ƙwararren mawaƙi ne, yana da fasaha. In kuka ji Laraba sun ce maka sha'ir, to ƙwararre ne kai, ba wai rubuta a suke ba. Yanzu nan ya kalle ka sai ya maka baiti 1000 ba tare da ya yi tari ba. Mutum ya kai ƙwarewa kenan. Don Laraba da yake ba rubuta tarihinsu suka yi ba, mafi yawan a tarihinsu an gano su ne ta hanyar waƙoƙinsu. Sai dai su waƙe abu in ya faru, muna da rana kaza, ayyamu kaza, wa yawma dakhaltu kidira kidira ujayzatin fa ya menene, duk ta nan ake gane yadda suke rayuwa cikin waƙoƙinsu. Wa kana hisnuhu, wato yana da ganuwa. Su da yake can yadda ake yi, mutum yana da babba ne sai ya je ya kwashi wata unguwa ya kwatas, sai ya mata katanga ya zagaye ta, sai Sai iya danginsa da 'yan uwansa da mutanensa ne kawai su dinga shiga. Duk baƙo ya zo yana da gate. Kun ga ashe tsarin yin unguwa a mata gate gate ɗin nan haka ya kamata a ce, yadda gari aka yi masa gate, kamata kowace unguwa ma a yi mata gate. Wannan zai ƙara tsaro. Yanzu Kano ba tana da ganuwa ba? To ka taɓa tambayar kanka me yasa aka wa Kano ganuwa? Aka yi mata ƙofofi 12, takan sakal, taka buga, a dama, ƙofar ruwa, mazugar ruwan bankar, waɗannan ka san dalilin da yasa aka yi wannan? Hari ake kawa da yaƙi ake yi da Zaria da Kano, da Katsina da Kano, da Haɗeja da Kano. To saboda haka sai a yi katanga a zagaye, a kuma yi rami ya zagaye katangar, yadda mahara ba za su iya kawo muku hari ba, saboda ƙatilan wa makatulan ake ta yada. To a cikin gari ma kuma duk wanda ya san mai arziki ne shi, yana da makiya, yana da masoya, to sai ya je ya kwashi wani guri, sai ya katuwa katanga, ya ganuwa, shi sai kansa kal'a, sai ya zagaye shi, sai a yi ƙofa shiga. So da haka an san wanda zai shiga, an san wanda zai fita. To haka suke yi. Fi sharqi janubul Madina, sharqi janub, sai ka ce gabas maso kudu. Ina ne gabas maso kudu? Ina ne gabas yanzu a nan? Nan ne gabas. So ina ne gabas maso kudu? Nan kenan, kan wannan kwanar shine gabas maso kudu. Ka gani? Nan kuma gabas maso arewa. Ka gani? Nan kuma sai a ce kudu maso yamma, kudu maso arewa maso yamma, can kuma kudu maso yamma. To shine, to shi a inda yake kenan, khalfa diyar Banin Nadir, bayan gidajen Banin Nadir, tunda shi ma daga kabilan Banu Nadir yake. Mun ce akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Qurayza, akwai Banu Nadir. To shi daga cikin Banu Nadir din yake. Da haka sai ya gidansa, ya yi fadarsa a bayan gidajensu. Walamma balagahu awwala khabarin min intisarin muslimina, lokacin da awwalu khabarin min intisarin muslimina, labarin farko ya kai masa labari musulmi sun yi nasara. Tunda da abin na baki ne, su suka tsara tambayoyi guda uku, suka ce a je a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya uku, idan ba annabi ba ne ba zai iya ba da amsa ba. A tambaye shi akan ruh, a tambaye shi akan Ashabul Kahfi, kuma a tambaye shi akan Zulkarnaini. Dan ba wanda zaka ka san labarin nan sai kana da sai ta hanyar annabta. Mutanen Makka suka yi suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyin guda uku, kuma diya ba da amsa. Za ku ga lokacin da Abdullahi bin Ubay, Abdullahi bin Salam zai musulunta, ai kun ga shi ma tambaya yau Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku akan me yan aljanna za su fara ci. Ya san ba da zaka kasan wannan sai da wahayi. Ya ake kamanceceniya tsakanin ɗa da uba ko ɗa da uwa? Sannan kuma menene babban alama ta alkiyama da za ta fara bayyana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsoshi suka dace da abin da ya sani, dalilin musulunta sa kenan. Walamma balagahu awwalu khabarin min intisaril muslimina, lokacin da labarin farko na nasarar da musulmi suka samu ya je masa, wa qatalu sanadidi Quraishin fi Badarin, da kuma kashe manyan shugabannin Qurayshawa a Badar. Ƙala, sai ce a haƙƙun haza, wannan labarin ku gaskiya ne? Shi yana ga musulmi bai kamata su yi nasara ba. A haƙƙun haza, haula ashraful arab wa mulukun nas. Sai ce waɗannan ai su ne manyan Larabawa kuma su ne masu mallakan mutane. Wallahi in kana Muhammadun asaba haula alqaum la batanul ard khairun min zahariha. Sai ce wallahi in kana Muhammadun asaba haula alqaum la batanul ard khairun min zahariha. Yace in dai da gaske ne Muhammadu yayi nasarar akan waɗannan, to mutuwa ta fi rayuwa. A binne ni, a kashe ni, a binne ni ya fi min sauƙi da wannan. Kaji muguwar gaba, ba da kai ake rigima ba, amma ya ɗauki ya yafa, har yana ganin cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasara, ƙara shi a ce ya mutu ma an binne shi. Walamma ta'akkada ladaihi al-khabar, da labarin ya tabbata a gare shi cewa gaskiya ne annabi yayi nasara, in ba asa Aduwullah, sai wannan maƙiyin Allah ya zabura, izin ba asa ashiqa, sai ya zabura ya haju Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana wa annabi shagube, yana wa annabi gugar zana, shine hija'i. Baka fito kai tsaye ka ambaci mutum ba, amma kowa san da shi kake. Na'am, kai da kuke faɗa da wani sai ka ce ni dai ba ta ba iska ba ce. Da me kake nufi? Ka gani? Ko ka ce ni dai ba da iska ba ne, to me kake nufi? Kaga shine ake kira jirwaye mai kama da wanka, ko gugar zana, ko shagube. Kana sukan mutum amma baka fito ƙarara ka bayyana ba. To irin wannan sai ya fara waƙoƙi da suke nuna duk wanda ya ji waƙar ya san da annabi yake, amma bai kama sunansa ba. Shine hija'i, zambo. Wal muslimina, yana sukan musulmi. Wayamdahu aduwahum, kuma yana yabawa maƙiyansu. Wa yuharriduhum alaihi, kuma yana zaburar da su, yana kwaɗaitar da su, yana ziga su. Da Allah ya ce harridul mu'minina alal qital, to yana ziga su akan su zo su yaƙi musulmi. Walam yarda bi hadzal qadr, ko bai yadda da iya wannan gwargwadon ba, bai isa haka ba, hatta rakiba ila Quraishin, har sai da ya hau ya je ya samu Quraishawa. Fa nazala alal Muttalib bin Abi Wada'atal Sahmi, ya je ya sauka akan wani abokinsa mai suna Muttalib bin Abi Wada'a as-Sahmi. Waje ala yanshudu al-ash'ara, ya dinga shiban waƙa, yana zuba waƙoƙi, ya biki fiha ala ashabil qalib, yana yin kuka yana yaban mutanen nan 70 da aka kashe a yaƙin Badar, min qatlal mushrikina. Wa yuthiru bizalika hafaizahum, wa yuthiru bizalika hafaizahum, yana zaburar da fushinsu. An ce alhafiz ba wai hadda ba, Hafiz fushi. Yana zaburar da fushinsu, yana ziga su. Yanzu kai an kashe ma baba, kai an kashe ma dan uwa, kai an yi kaza, kai an yi kaza. Sai ya waƙa, ya waƙa, sai ya fashe da kuka kamar wani masoyi, wai saboda ya zaburar da su su tafi a yaƙi. Wa yuzki hiqidahum, kuma yana hura ƙiyayyarsu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yana hura ƙiyayya. Wa yad'uhum ila harbihi, kuma yana kiransu su zo su yaƙi annabi. Wa inda ma kana bi Makkata sa'alahu Abu Sufyan wal mushrikun: adinuna ahabbu ilaika am dinu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi? Wai da addinin mu da addinin annabi wanne ka fi so? Tunda su Qurayshawa suna bauta wa gumaka ne, su kuma Yahuda suna bin addinin Annabi Musa, Nasara suna bin addinin Annabi Isa, mu muna bin addinin Musulunci, addinin Annabi Muhammadu da duk annabawa ma gaba ɗaya. To sai suka tambaye shi, mu da muke maguzawa, addinin mu ya fi wancan? Ku duba, saboda ƙin gaskiya sai ce ba ku ne akan gaskiya. Maguza ne fa, shi da yake bin Annabi Musa, yana da bin Annabi Musa da Attaura, amma kuma yana cewa waɗanda suke kan maguzanci su ne daidai. Wa ayul fariqaini ahada sabila, da mu da shi ɓangaren nan biyu wanne ne fi shiriwa ga tafarki? Qala antum ahada minhum sabila, ku ne akan gaskiya, wa afdal, kun ma fi daraja. Su suna ga ai shi malami ne, ya karanta Attaura. Suke tambayar su, to gashi bisi nasara a wajen yaƙi ba, to wai da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci da addinin su na maguzancin kaka da kakanni na surkulle da bauta gumaka 360 a cikin Ka'aba, wani addini ne daidai? Sai ya ce na gumakan ne daidai. Wa fi zalika anzalallahu ta'ala, shi yasa ma Allah ya saukar da aya ta 51 a suratul Nisa, yana faɗar wannan mutumin maraƙin mai ƙin Allah da manzansa, a tambaye ka gaskiya ka ƙi faɗa. Allah ya ce alam tara ila lazina utu nasiban minal kitab, shin ba kai sani ba zuwa ga waɗanda aka ba su wani rabo na littafi, shine littafin Attaura, yu'minuna bil jibti wa tagut, suna amincewa da jibti da tagut, gumaka da surkulle. Wa yaquluna, kuma suna faɗa lil lazina kafaru, ga wanda suka kafarta, haulai ahada minal lazina amanu sabila, waɗannan su da suka fi shiriwa daga waɗanda suka yi imani bin tafarki, wato sun fi musulmi gaskiya. Allah ya zarge shi da wannan, dan kana da ilimin littafi kuma a tambaye ka gaskiya ka taki. Summa raja'a Ka'abu ilal Madina, Ala tilkal hal. Ya koma bayan ya je ya hura wuta, ya ziga su, ya ziga su, kuma ya ce addininsu ne gaskiya, kuma su fito zai ba su kuɗi, zai ba su aran makamai su je su kashe musulmi. Kuma dama bankin shi ya fara buɗe bankin riba a Madina. Yana da banki na ba da kuɗin ruwa. Yasa duk inda bankin ruwa yake zaka ga na Yahudawa ne, saboda so suke su dilmi. Yasa ake kiransa kuɗin ruwa. Ai Bahaushe ya gaskiya da ya ce kuɗin ruwa, saboda dilmiyar da kai zai a cikin ruwa. Duk mutumin da ya ci bashin nan ba za a bari ya biya ba har ƙarshen rayuwarsa a cikin biyan bashi yake. Za a ce maka to yanzu baka da kuɗin da za ka iya siyan gida, za mu baka rancen shekara 10 ka sai gida. Yanzu kana cikin gidan, amma kuma sai yana da shekara 10 za ka biya kuɗin. Kaga shekara 10 ka duk ta banza ce, duk gida za ka yi ta biya da ita. Sannan da kuɗi mai yawa. Sai kuma a ce to kuma ga mota. Kai kana ga an baka albashi, haka suke a abin nan. Za ga mutanen mu duk sun tafi America, sun tafi Ingila. Mutum yana London, England, ya tafi aiki England, amma ya tashi dawa ko kawai ba zai dawo da shi Najeriya ba. Amma kuma albashinsa ya ninka naka sau 10, amma ba zai dawo da ko kwabo Najeriya ba. Mun san dalili? Za a baka albashi da yawa da hannun dama, sai a sa maka haraji da basussuka a hannun hagu. Kai nan kana ta London, London, Ingila, London, sun baka pound kaza ko sun baka dala kaza, ka ji kuɗin da yawa. To amma sai a ce maka za a baka gida shekara 20 ka biya, za a baka mota shekara kaza, za ka biya harajin zaman ƙasa, kuɗin hotel, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, kuɗin kaza. In ka lissafa waɗannan kuɗin sai ka ga kai ma kai yanzu zan tambaye ka ma, ko da mai saurare da kowa ma, wa ka taɓa gani wani ɗan boko ya je London ya shekara 20 yana aiki ya dawo da kuɗi Najeriya? Mutum ɗayan ka san shiga mana ko ya je America ya aiki ya dawo da kuɗi ƙasarsa, ko ma ɗan wace ƙasa ne. Sai inda baraye bai ji daɗi ba, in ya samu dala 1,000 sai ya ɗau dala 200 sai aiko 800 gida. Shi kuma gidan sai ka samu mai amana. Akwai wanda ya tafi wata ƙasa yana aiki, yana ta turo kuɗi, haba ɗan uwansa suka dinga facaka da kuɗin. Yawa eh haka ake a Saudiya. Wata mata ta gwamnati daga Saudiya tana kuka, tana da wani ɗan uwa ce, hajja turo kuɗi, a turo kuɗi. Ya ce ya sai mata gida a wane ne, a wata unguwa ne, gidaje huɗu ya ce ya sai mata, ba ko ɗaya. Eh, sai ya zo ya hoton wani gida kawai ya tura mata, wannan gidan ki ne. Ita tana can tana ta wahala baiwa Allah, tana ta tara kuɗi tana turo masa, shi kuma yana murƙushewa. Tana nufin in ta gama wahalarta, in ta dawo gida tana da kadara, shi duk ya cinye kadarar. Da haka ake zuwa a ce lokacin ba a samu bankuna da suna fita waje ba, sai a je a ce a je Wafa an turo sako, ko a yo kaset. An sha bani kaset daga Saudiya ce taho da shi da Allah. Duk abin da take so sai za cika kaset ɗaya da saƙonni. A gaishe da wani, a gaya masa kuɗi na guri kaza da ce kaset a kawo. Sun cinye to. Sai ka gama ake ka kauka da gida gaba ka da ko sisi. To kaga in ko ka cinye a can ko ka turo a nan wani ya cinye ma. To su Yahudu haka suke, za su baka albashi mai kyau, amma sai a ce maka kawo kaza, kawo. Yanzu irin 'yan bal ɗin nan da 'yan kokawan nan da 'yan rawan nan da suke zuwa, kaji an ce mutum albashinsa na bal ya kai biliyan a shekara kuɗin Najeriya. To amma in ka same shi ya maka hakikanin bayani ba zai fito da miliyan 100 ba, saboda kamfaninnikan da suka kewaye shi, kamfanin da ya kai shi, kamfanin da ya sai maka kaza, kamfanin kaza, harajin kaza, harajin kaza, sai an karɓa 900 daga ciki. Saboda haka wanda ya gane Yahudu akan harkar kuɗi ba su da imani, azabtar da kaza su shi yasa Allah ya soki ruwa, ya rugurguje kuɗin ruwa, ya hana cin riba, ya ce a rushe bankunan riba, kawai a yi bankuna na musulunci. Kuma har yanzu a Turai, a London suna da bankin musulunci, kuma ya fi kowane banki jari, saboda kuɗin ruwa shi ba ƙaramin musifa ba ne. To shi Ka'ab bin Ashraf banki gare shi. Duk manyan sahabban nan kafin zuwa musulunci ya ɗaɗɗora musu basussuka. Saboda haka kuma bashin su za su karɓi takaddun gidanka, Ko su karɓi kadararka su riƙe, in ka kasa biya su kaɗar da kadarar kuma su ci gaba da binka bashi. Za ku ji yadda aka yi aka kashe shi, har da magana ba su suka a ciki. ثم رجع كعب إلى المدينة على تلك الحال، يداو وأخذ يشبه في أشعاره بنساء الصحابة، sai kuma ya koma yana cin mutuncin matan musulmi a cikin waƙoƙinsa, yana sukan niƙabi, yana sukan hijabi, yana sukan shiga ta musulunci. Suna nuna kamar addinin musulunci ya danna haƙƙin mata da ya ce su yi shiga su rufe tsiraicinsu. Mace ta rufe tsiraicinta ita aka taimaka fa. Rufe tsiraici yana da amfani huɗu ga mace. Na farko, ba za mu a gane yarintarta ko tsufanta ba. Sannan ba za a san kalarta ba, baƙa ce ko fara ce ko mummuna ko kyakkyawa. Sannan an kare ta daga mayu da masu kambun baka. Mai kambun baka ai sai ya ga abin da ya ƙayatar da shi sai ce kai, wane yana da kyau, sai ka makance. In ya kalli fuskar ka ya ce kai, wane yana da kyan fuska, sai ka fara zanzana, saboda kambun baka maita ce mai hatsari, al'ainu haqq, sai ya jefe ka da kambun baka. Shi sa ka ga duk wanda ya zauna a ƙasashen Laraba zai ga da wuya Balarabe zai gini bai kulle ginin ba, sai ya rufe shi kaf da kwano saboda kambun baka. Wani da ya ce kai, aiki ake a nan, wallahi aikin ya tsaya kenan. Allah, wallahi aikin ya tsaya. Kun ga mu ma anan ana yi, kun ana aiki sai a sa kwanuka a rurrufe, ba za ka ga me ake ba sai an gama. So da wani zai wuce ce kai, ana zuba kuɗi ana aiki ake haka, kai, ba zai ce tabarakallah masha Allah ba. Shikenan sai kaga aiki ya tsaya saboda ya jefa abin da kambun baka. Akwai wani da na gani, wani mutum a Madina zai je irin ƙauyen nan nasu, duk sai shafa wa motar tasa wani abu haka, su mai su wani wa, duk dai ta dawo ba kyan gani. Sai ce saboda ƙauyensu akwai kambun baka. Don za ka tafi sai ka je wajen bakanike sai cire maka danja biyu, a ɗan a cire bamba sai ka tafi. To wani ya gani ba za ta burge shi ba, ba za ta burge shi balle ya kyasa ba. In ka fito sai ka zo a kuma ba za ka wanke ta ba, duk sai ka sa mata mai. In kuma ka shiga sahara man nan ya zo duk sai ta yi baki ba kyan gani. To shi ma in ya gani ce kai, wannan mota tasa da mai hassada da maye duk ba za su kyasa abin ba saboda bai musu ba. Sai ka gama ziyara ka ƙauyen ka dawo birni sai ka wanke ta ka abin ma da fitilun ka dawo birni ko harkokinsa yake ta yi. To haka suke yi, tabarakallah masha Allah. Lokacin da nake gaya mutane ku daina saka hoton 'ya'yanku a Facebook, mutum an masa sabo haihuwa ya ɗauko jaririnsa ganin ban sha'awa ka ɗora shi a idan mayu. Wani zai ce tabarakallah masha Allah, wani zai ce kai wani kan kyakkyawan yaro kuma yana da kambun bakan. Sai kawai kaga yaro ya kama rashin lafiya, ai ta zuwa asibiti, ai ta kashe kuɗi saboda ba a ga mayan ba. Da an ga mayan sai a danƙo shi a zo a yi masa wanka, a yi wa mayan wanka, a jiƙa yaron da shi. Tashi yake nan take. Shi sa ɓoye yara ake yi, da ɓoye su ake yi. Yanzu ka wani gwaninta ce suka ga ana ta aiwa yara kwalliya a jefa su a duniya. Wani ya gani zai ce tabarakallah, halla barakta, me yasa baka ce tabarakallah ba? To shi Ka'ab Ashraf yana da wannan mummunan halin. Wa yu'zihim bi saladati lisanihi, kuma yana cutar da su da kaifin harshensa, ashaddal iza, ashaddal iza, mafi tsananin cutarwa. Wa hina izin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da abin yayi tsanani annabi ya haƙuri, ya haƙuri, ya ga abin kuma ya wuce kansa, ya koma kan matan musulmi, ya koma kan musulunci, sai ce man li Ka'ab bin Ashraf, waye a cikin ku zai iya gama mana da Ka'ab bin Ashraf? Fa innahu azallaha wa rasula, yana cutar da Allah, yana cutar da annabi, wa zai gama da shi? Fanta dabalahu Muhammadu bin Maslama da Ubadu bin Bashir wa Abu Na'ila wasmuhu Silkan bin Salama wa huwa aku Ka'ab min rada'a. Shi wannan sahabin ma Silkan din Abu Na'ila tare suka sha nono Ka'ab bin Ashraf. Al'adar da ake kai yara ƙauye su sha nono, to tare aka tura su da Ka'ab suka sha nono a wajen wata mata, don haka shi ya saba da shi tun kafin zuwan musulunci. Da musulunci ya zo ne addini ya raba su, shi yana addininsa na Yahudanci, shi kuma ya musulunta.
Wa Haris bin Aus wa Abu Abs bin Jabr, waɗannan su ne su biyar. Wa kana ƙa'ida hazihil mafaraza Muhammadu bin Maslama. Shugaban wannan tafiya shine Muhammadu bin Maslama. Su biyar ɗinnan suka ce su a ba su dama za su gama da shi, za su yi maganinsa. Waɗannan sahabbai biyar ɗin suka ce a ba su dama za su yi maganin wannan maƙiyin Allah da manzansa. To me ya faru? Wa tufidu ruwayat, ruwaye sun zo da dama, tana ba da fa'ida fi qatl Ka'ab bin anna Rasulullahi lamma qala mallika bin Ashraf fa innahu qad azalla rasulahu, qama Muhammad bin Safa qala ana ya Rasulullah atuhibbu an aqtulahu? Ya Rasulullah, ni zan gama da shi, so kake a kashe shi ko so kake a abin nan ɗinsa? Qala na'am. Qala fa azina lahu, kaga fa azina lahu an aqula, fa azilli an aqula shay'an. Shi ce to ya Rasulallah, shi mutum ne mai jama'a, mutum ne mai tsaro, ka bani dama in ɗan shirya masa wani plan, ka aje masa kai tsaye. Sai annabi ya ce an baka dama ka faɗa. Shine fa azilli an aqula shay'an. Qala qul, je ka komai ka faɗa. Fa ata Muhammad bin Maslama fa qal. To kaga yanzu an je masa da ba matsayin faɗa aka je ba, sai shi Muhammad bin Maslama ya je masa a matsayin ya zo neman bashi. Bari ku je tattaunawa za ku ga mugun tabba Yahudi a wajen karɓar bashi. Faƙala inna hazar rajula qad sa'alana sadaqatan wa innahu qad annana. Sai ce wannan mutumin, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai mun ba da sadaka kuma ya matsa mana. Shi bai san Muhammad bin Maslama ya musulunta ba. Sai ce Allah ya matsa mana, ya ɗauka shi ma a cikin ƙungiyar su Abdullahi bin Ubay bin Ka'ab suke, a bin Ubay bin Salul, wanda za su zo da fuska biyu. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Qala Ka'ab wallahi latamullannahu, ita kuma sai kun kosa da shi, za ku kosa da shi. Ai dama wannan ni ban san addinin nan zai ba, ya samu ƙofa, an buɗe ma ƙofar zagi. Latamullunnahu, sai kun kosa da shi. Qala hum bin Maslama fa inna qad taba'anahu, ya ce to mun riga mun fara bin sa. Fala nuhibbu an nada'ahu, ba za mu so kuma mu ƙyale shi ba, hatta nanzura ila ayi shay'in yasiru sha'anahu, sai mun ga al'amarinsa ina zai koma, sha'anuhu ila ayi shay'in yasiru sha'anuhu, ba mu sanya al'amarinsa zai kasance ƙarshe ba, za dai mu ci gaba da bin sa mu ga ƙarshe me zai faru. Faqad aradna an tuslifana wasqan aw wasqaini, muna son ka ba mu bashi na abinci wasaƙi ɗaya. Wasaƙi shine kamar kwano 60, kamar buhu ɗaya da rabi, rigiza mai cin kwano 40, to shi ake kira wasaƙi, in ka cika ɗaya kuma ka cika rabi. Aw wasƙaini, ko kuma ka ba mu wasaƙi biyu, shine kwano buhu uku kenan, kwano nawa kenan? 120. Ƙala Ka'ab na'am arhanuni, to ku kawo jingina. Ba za a baka bashi ba sai ka kawo abin da za a ajiye. Kaga ka ji bankin sa yadda yake, to ku kawo jingina. Dama za ka je banki ya ɗauki kuɗi ya baka haka kawai, ba ka takaddun gidanka ko na kantinka ba, ko takaddun makarantarka ko wani mai abu mai mahimmanci a gurinka shi za ka bayar. Sai ce to ku kawo jingina. Alahun salma ayu shay'in turidu, to me kake son baka jingina? Wanda ba shi da shi me zai bayar? Qala arhanuni nisa'akum, ku kawo matan ku jingina. Ka ji wani irin bashi wannan, shi nasa bankin ma yanzu babu irinsa a duniya. Mugu, ka kawo matarka jingina a baka bashi. To yanzu ana wannan, wani ya mata ya karɓi bashi ba zai dawo ba. Wato yana son Muhammad bin Maslama yana so ya fito da duniya wannan mutumin da cewa an kashe shi adalci aka masa saboda muguntarsa. Kaga kawai cewa ba ni rancen kwano 60 sai ka ce in kawo matata jingina. Kala kaifa narhanuka nisa'ana wa anta ajmalul arab. Shi ma sai ya masa ya ce ya za mu baka Jinginan matanmu bayan kai ne mafi kyan Larabawa? Ai matanmu suka ganka ko ba za su dawo gurinmu ba. Eh, a dai canza jinginar. Ƙala fatar hanuni abna'akum, to ku ba da jingina 'ya'yanku. Ka zo ka aje ɗanka a rubuta takarda ya shiga cikin gidansa a kulle shi sai ka kawo kuɗi. Ƙala kaifa narhanuka abna'ana fa yusabbu ahaduhum. Idan muka baka jingina ‘ya'yanmu, ai zagin su za a dinga ana musu gori. Fa yuqalu ruhina bi wasqin aw wasqaini, a dinga cewa kai da babanka ya ba da jingina ka ya karɓi buhu ɗaya da rabi. Haza arun alaina, wannan abun kunya ne a gare mu. Walakina narhanuka la'amata, za mu baka makamanmu, ya'ani as-silah, za mu kawo maka makamanmu, wato duk mu tattaro su gaturanmu da wuƙaƙenmu da addinanmu da fatanyoyinmu, duk wani abu da muke amfani da shi mai kaifi na gida, duk mu tattaro mu kawo maka ka ajiye sai ranar da muka biya ka. To kuma ba wannan mutumin ƙauye ba lauje, babu adda, babu fatanya, ba girbi, babu dundurusu, babu diga, ai kaga ba kayan aiki kenan, dole zai biya kuɗi don ya karɓi waɗannan. Fawa adahu an ya atiyahu, suka ce za mu zo maka da su, za mu je mu tattaro mu yo buhu buhu mu zo mu ajiye maka a gidanka mu aranci abinci, in mun biya sai mu karɓa. Bai san abin da zai faru ba. Wasana Abu Na'ila misla ma sana Muhammad bin Masalamata. To sai shi ma wannan sahabin Abu Na'ila shi ma sai ya je masa da irin wannan maganar. Da wannan ya gama ya ce to ni yanzu mun gama da shi akan ya yadda zan bashi jingina ta makamanmu, kai ma ka zagaya ka ce kai ma kana neman bashi, in ya ce mata ka ƙi, in ya ce ‘ya'ya ka ƙi, in ya ce kaza ka ƙi, ka sauko akan kai ma makamai za ka kawo. To muku da makaman za mu je masa, zai sha mamaki. Faƙar ja'a Ka'aban fatana shada ma'ahu atraful ash'ar, suka yi waƙoƙi da yake shi ma gwani ne Abu Na'ila, idan an haɗu da mawaƙi da mawaƙi a shiɓa waƙa, aka yi waƙa, aka yi waƙa, aka nuna gwaninta. Su waƙa sun maƙala lahu, wai haka ya bin al'ashiram inni qad ji'tu li hajatin, sai ce na zo da buƙata, uridu zikira halak faktum anni, ina so in gaya maka amma duk Allah ka gaya wa kowa. Qala ka ifa'al. Qala Abu Na'ila wa kana qaduma hadha rajul alaina bala'un, ka mutumin na ya zo mana da bala'i. Da abin da yake so ya ji kenan, don ba haka suka yi masa ba zai yadda ya gansu ba. Adatunal arabu, Laraba sun ƙi mu saboda shi. Waramatna an ƙausin wahidatin, sun haɗa kai suna yaƙan mu gaba ɗaya saboda shi. Wa qata'at anna subla, ta yanke mana hanyoyi, sun ce ba, sun hana mu zirga zirga. Hatta za al iyalu, har iyalanmu suka tozarta. Wa juhidatil anfusu, rayuka ta sha wahala. Wa asbahana qad juhidna, muka wayi gari mun ji jiki. Wa juhida iyaluna, iyalanmu ma sun ji jiki. Wa daral hiwaru ala haza ma dara ma abni Masalamata, suka yi dai tattauna, shi ma ya ta ƙara zagi. Wa qala Abu Na'ila asna hadisi, inna ma'i ashaban li, ni ma ina da abokai ala misli ra'ayi, suna da ra'ayi irin nawa. Faqad aradtu an atika bihim, zan zo maka da su, fatabi'ahum wa tusinu fi zalika, ka siyan musu da abinci sannan ka kyautata musu. Wa qad najaha Ibn Salama wa Abu Na'ila fi hadha hiwar, sun yi nasara akan wannan tattaunawa ila ma qasada, zuwa ga abin da yake nufi. Fa inna Ka'aba lam yunkira ma'ahu masila, bai yi inkarin su kawo makamai ba, wal ashab ba da hazar hiwar, bayan wannan tattaunawar. Kaga in sun zo da makaman, masu gadin sa ba za su tare su ba, saboda dama an yi alkawari da shi za a zo da makamai, shi ko bai san makaman a cikin mutuwarsa take ba. Wa fi lailatin muqmira, a wani dare ana hasken wata, lailatul rabi'a ashara, daren 14 min shahar Rabi'il Awwal sana salasa, ijtama'at hazihil mafaraza, sai waɗannan jarumai suka haɗu ila Rasulillahi, fashayya'ahum ila Baqi'il Garqad, yayi musu rakiya zuwa makabartar Baqi'a. Summa wajahum qa'ilan, Sannan ya fuskantar da su yana cewa in taliqu ala simillah Allahumma a'inhum, ku tafi da sunan Allah, Allah ka taimake su. Summa raja ila baitihi wa tafiqa yusalli wa yunaji rabbahu, ya dinga sallah yana ganawa da Allah. Wanta hatin faraza ila hisni Ka'ab bin Ashraf, wannan jama'a suka kai ga katangar ganuwar garin Ka'ab bin Ashraf, kamar ka ce estate ɗinsa. Fa hatafa bihi Abu Na'ila. To da yake katangar ana kewaye, doguwa ake yin ta a kewaye garin da ita, kuma ana yi mata ɗan bene haka wanda an yi bako za ka hau benen ka leƙa ka fara hango shi ta sama. Fa hatafa shine ya ƙwalla kira, daga naka sa ake kiran wannan jawwal ɗin hatif, saboda kana mutum yana magana amma baka gano shi, to shi ake kira hatafa. Abu Na'ila faqama liyanzila ilaihim, sai tashi zai sauka. Faqala lahum ra'atuhu, sai matarsa tace wa kana hadisal ahadi biha, wato ba su daɗe da tarewa da ita ba. Aina takhruju hazihi sa'a, ina zaka fita da daddare? Asma'u sautan ka annahu yaqturu minhu dam. Da yake ba Yahudiya ce tace muryar can da nake ji kama akwai jini a cikinta. Kaji wata mai ilimin kimiyyar sanin halayyar ɗan adam, psychologist ce wannan, sociologist ce. Ta ce wannan muryar, ka san akwai karatun da zaka FBI, in mutum yana magana da ka kalli idansa zaka san ko ƙarya ke ko gaskiya. Zaka ga ƙwayar sama tai ko tsakiya take ko ƙasa tai. Idan mutum ya faɗi magana ka duba ina ya sosa, in ya sosa ƙeya ko ya taɓa goshi ko ya taɓa kaza, ko sign guda 18 waɗanda ake lura da mutum in yana gaskiya ko baya gaskiya. Ba sai an shi sa za ga sai su ta hira da kai. Eh, ai ta hira da kai. A cikin hira za a ga ina ka taɓa, ina ka sosa, abin da sauri ka ba da amsar ko sai da kai tunani. Sannan kuma sai a yi maka tambaya, sai a sake zuwa da wannan tambayar amma da wata siga don a ga ko amsar da ka ba za ta bambanta da ta farko. Duk sai a tattara bayani sai a ce bai da gaskiya. To ita murya kawai ta ji. Wanda ya zo maka da mugunta za ka iya ganewa a cikin muryarsa. Za a gane muryar matsoraci, muryar jarumi, muryar ɗan daudu, muryar namiji, muryar soko, muryar matsoraci, muryar mashagwababbe. Duk a murya ana ganewa. Ko da ba kai karatun ba, wasu abubuwan na fili za ka iya gane su. Yanzu wani yaron murya kawai zai sai ka ce wani yaron shagwababbe ne. Murya kawai za ka yi ka ce ɗan shagwaba ne, ba wai zuwa kai ka ga shagwaban ba, amma muryarsa ta nuna shagwababbe ne. To sai matarsa ta ce ya qaturu min haddam, ina jin wata murya da jini yana ɗiga a cikinta. Qala Ka'ab inna ma huwa akhi Muhammad bin Maslama wa radi'i Abu Na'ila. Sai ce waɗannan duk na san su, wannan ɗan uwana ne Muhammad bin Maslama, wannan kuma abokin shan nono na ne Abu Na'ila. Innal karima, sai ce kake ji tsoro, ai shi mutumin da yake da karamci, law iya ila ta'anatin, ko an kira shi zuwa ga soke keniya, ajaba zai amsa. Summa kharaja ilaihim wa huwa mutatayyibun yanfahu ra'sahu. Wato sai ya fito yana ya sa turare, mutatayyib ya sa turare, kuma yanfahu ra'suhu, kansa yana tashin kanshi da turare. Di ya shafe turare a kansa, ya shafa a jikinsa, yana kanshi aka ya fito musu. Dama mun gaya muku mutum ne mai jin daɗi da kuɗinsa. Wa qad kana Abu Na'ila qala li ashabihi, to shi kuma abokan tafiyarsa ya gaya musu abin da za su yi. Idza jaa fa inni akhudhu bi sha'rihi fa ashummahu, ya ce idan ya zo zan kama gashinsa kamar zan shaka, ko kuma sai ku yi kansa. Fa idza ra'aytumuni istamkantu min ra'sihi, idan kuka ga na cap kansa da kyau, fa dunakum fadribu, to ku kansa, ku kansa ku gama da shi. Falamma nazala Ka'ab ilaihim wa tahaddasa ma'ahum sa'atan, sai da aka yi hira ma aka nuna kamar ba wani abu. Summa qala Abu Na'ila hal laka ya ibn Ashraf an natamasha ila shi'ib al-ajuz, shin ba ma iya tafiya ba mu dan tattaka zuwa can inda tsofaffi suke, fa na tahaddasu baqiyatu lailatina, mu ci gaba da hira har gari ya waye. Qala in shi'tum, ya ce ba matsala.
Fa kharaju yatamashawna, suka tayi suna tafiya, su ko waɗancan duk sun lallabe. Fa qala Abu Na'ila hu fi tariqi ma ra'aytuka layla tayyiban a'tar. Ci kai, na daɗe ban ji turare mai tashin ƙanshi ba irin wannan daren. Wazaha Ka'abun bima sami'a. Shi kuma da ya ji an ce kai ƙanshi yake, ba ma taɓa jin turaren, sai ya haka ya haka ya taka. An ziga shi, bai san lahira zai tafi ba. Faƙala indi a atsaru nisa il arab, ai matar da tafi kowa iya turare na Larabawa a guri na take, tafi kowa iya haɗa turare to a guri na take. Ƙala Abu Na'ila a ta'azanu li an ashumma ra'asak, to ka yadda in zo in dan shinshina dan in ƙara jinsa a hanci na? Ƙala na'am, ce ba komai, shinshina. Fa adkhala yadahu fi ra'sihi fa shammahu, sai ya taba kansa haka ya dan shinshina. Fa shamma, sai ce kuma ku ji kanshin. Suma sha sa'atan, sai aka ci gaba da tafiya. Suma qala a'udu, in ƙara? Ƙala ka na'am. Fa adala misliha hatta anna, har sai da ya nutsu cewa ba wani tsoro. Thumma sha sa'atan, suka ƙara tafiya dai. Summa qala a'udu, in ƙara? Ƙala na'am. Fa adkhala da fi ra'si, sai ya shigar da hannunsa a kansa. Falamastamkana minhu, da ya samu iko, ƙala dunakum aduwallah, ku kan maƙiyin Allah. Fahtalafat alaihi asyafuhum, suka yi cakansa da takubansu. Lakin lam tuguni shay'an, ashe dan tauri ne. Duk wukar da aka caka sai ta kare, duk takobin da aka sara sai ta fashi. Lam tuguni shay'an. Fa akhadhahu min salam migwalan, sai ɗauki migwalan. Akwai wata irin, wato wata irin wuka haka mai kamar lauje, kaifinta a waje yake, kaifinta kuma a ciki yake. Mai kaifin ciki shine lauje, akwai kuma mai kaifin ciki da waje, haka suke yin ta doguwa amma a kwane take, wuya suke kamawa da ita su tsinke shi. To sai ya fito da ita. Fa wada'ahu fi sunnatihi. Sunna shine ma baina sura wal ana, wato tsakanin cibiya da kuma abin nan, a'a, tsakanin cibiyan mutum da al'aurarsa, wannan gurin mafi yawa ko ɗan tauri baya sani a caka masa wuka a gurin. Akwai wanda ya zo ya kirari ya caka wuka ta kare, ya sake kirari caka wuka ta kare, sai wani ya bashi wata wuka ya ce yi bismillah ka caka, ya ce kai ni mahaukaci ne, ba aka gaya ma mai ba zai yanku da bismillah ba, wannan tawan ta musamman ce, man taka ban san daga ina ka kota ba, ka bari in caka tawa. Saboda haka sai ya nufe shi ta nan ɓarin. Summa tahamala alai, sannan ya danna masa da ƙarfi hatta balaga anata, sai da ya kai wajen wato al'aurarsa. Fawaka aduwan la qatilan, sai ya faɗi a ƙasa matacce. Wa kana qad saha sayhatan shadidatan, yayi wani irin kwarara ihu, abza'at man hawlahu, wanda ta tsorata wanda suke kewaye da shi. Walan ya buka hisunan, wato babu wani katanga da ta rage ko wani gida da ya rage, illa uqidat alaihin nairan, sai an hura wuta akai. Wa raja'atul mafaraza, sai wannan wato yan kai hari suka jawo dawo. Wa qad usibal Haris bin Aus bi zubabi ba'd siyufi ashabihi, shi ɗaya daga cikin sahabban an ji masa rauni, garin wani ya sari Ka'ab din sai ya sare shi, fajuriha, aka je masa rauni. Wa nazafa damu, jini ya ta kwarara. Har ma balagatil mafarazatu harratal arid, da suka kai wani gida ake kira harratal arid, ra'ad anna al-harisa laysa ma'ahum, sai suka ga sahabin babu shi a cikin tawagarsu, wato ya faɗi a hanya. Fa waqafar sa'atan, sai suka dan zauna suna jiransa, hatta atahum yatba'u asaram, yana bin gurbin su. Fatamaluhu, sai suka ɗauke shi. Hatta iza balagu baqi algarqad kabbaru, suna zuwa nan sai suka yi kabbara. Wa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam takbirahum, sai annabi ya jiyo kabbararsu. Fa Arafa annahum qad qatalu, sai san sun gama da wancan makiyin Allah. Fa kabbara, shi ma ya kabbara. Falan man tahau ilai, da suka iso, qala aflahatul wujuh, fuskoki sun yi farin ciki, sun yi rabauta. Qalu wajhuka ya Rasulullah, da fuskarka ya Rasulullah. Waramu bi ra'si tsagiya bayna dai, suka jefa kan wannan kafirin a gabansa. Fahimidallah ala qatlihi, ya ba Allah bisa kashe wannan makiyin Allah. Wa tafala ala jurhil haris fa bari'a, sai annabi ya tofi Akan wannan ciwon sahabin nan take sai ya warke. Walam yu'zi ba'da, bayan nan bai ƙara jin ciwo ba. Wala ma'alimatul yahudu bi masra'i dagiyatiha, da Yahudawa suka san fa an kashe musu wannan babban mugun Ka'ab bin Ashraf, dabbar ru'u fi qulubihim al-anida, sai suka firgita, suka ce to wannan shi yafi kowa faɗa da shi, shi yafi kowa tsananta ƙiyayya da shi, shi yafi kowa shirin ya kai masa hari, to kuma gashi an kashe shi. Duk ragowar da suka yi shirin yi wa addinin musulunci zagon ƙasa sai suka tsorata. Wa alimu anna rasulullahi lan yatawana fi istikhdamil quwwa, suka sa annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ja da baya ba wajen amfani da ƙarfi, hina ra'a anna nusha la yujdi nafa'an, inda ya ga nasiha ba za ta yi amfani ba, liman yuridu al'abasa bil amni, ga wanda yake son yayi wasa da wato tsaro ko zaman lafiya, wa isaratul itirabati, da kuma ta yadda wato ɗarɗar, zaman ɗarɗar da ake cewa itirabat ake kiransa larabci, da Hausa a ce ɗarɗar, wa da ihtiramul mawasiqi, da kuma rashin girmama alkawarin zaman lafiya. Inda na gaya muku an sa hannu da su kan duk wanda ya karya wanda yarjejeniya ta zaman lafiya yayi a bakin ransa. Falam yuhariku sakinan liqatl dagiyati, da haka ba su ce ƙala ba, gashi sun ga ya mutu amma suka shiru. Bal lazimul hudu'a, sai suka lazimci nutsuwa, wata zaharu bi ifa'il Uhud, suka ko bayyana cewa za su ci gaba da kiyaye alkawari. Suka zo suka sake jaddada annabi alkawari, mu fa ba ruwanmu. Shi ba Yahudi in ka kashe dan uwansa sai ya zo ya fidda kansa. Wa tahsabahum jami'a wa qulubuhum shatta. Suka ce ba ruwanmu, wannan abin da ya shi ya jawa kansa, mu muna nan akan alkawari, mu saba alkawarin mu da muka yi da kai, muna nan a zauna lafiya. Wastakanu, suka kaskanta, wa asra'atil afa'i ila hujuriha taktabi'u fiha. Wannan karin magana ne, sai ce sai kunamu suka gangara da gudu suka shiga ramukansu suka buya. Wa haka za tafarraga Rasulullahi alaihi wasallam, haka na annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama ila hini, zuwa wani lokaci, limuwajahatil akhtar, da fuskantan haɗarurruka, allati kana yatawaqqa'u hudusuha min kharijil Madina, wanda yake tsammanin afkuwarta a wajen Madina. Wa asbaha almuslimuna qad takhaffafa anhum kasirun min almata'ib ad-dakhiliyya, musulmi suka wayi gari matsalolin cikin gida sun musu sauƙi, allati kanu yatawajjasuna, wanda da suke jin motsin za ta iya tasowa, wa yashammuna ra'ihataha, kuma suke shakar wato warinta, baina awinatin wa ukhra, daga lokaci zuwa lokaci. To da aka kashe Ka'ab bin Ashraf sai kawo zaman lafiya, sai kawo nutsuwa, duk makiya sai suka koma suka yi shiru, saboda sun ga cewa wannan shine wanda zai jagoranci fitina na tada hankali a Madina, da waɗannan sun yi nasara da yanzu ba ma cikin addinin musulunci. Tunda in suka kashe shi a Madina, ai bai ma zo, bai ma baro yankin Larabawa balle ya shigo wasu ƙasashe, balle har ya kawo gare mu. Saboda nan ne makarantar, kuma abin da ya kasa kenan suka zauna a gurin, saboda yin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su ta kawo masa matsaloli har addinin ya kasa yin nasara. Sun karanta a littafin su za a haifi annabi a Makka, zai hijira zai koma Madina. Sai suka ce to mu fara zuwa Madinan kafin ya zo, mu riga shi zuwa, mu je mu kame Madinan, sai dai zai sauka a cikin mu. In ya sauka a cikin mu, mu kuma mu ne masu kuɗi masu komai, sai mu juya shi. Yasa na gaya muku da aka yi hijira mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kafawa abu biyu, yan uwantaka da kasuwanci, abin da ya gina sahabbai a kai. Ba Yahude so yake raba kanku, to kun haɗa kanku. So yake yi ku shiga talauci ku nemi taimakonsa, to kuna da kasuwanninku. Kuma aya da ta fara sauka a Madina akan tauye mudu ta sauka, wailul lil mutaffifin. So da su kasuwanninsu ha'inci ake, sai aka gina kasuwar da ba ha'inci. Duk 'yan kasuwa sai suka yi hijira suka dawo kasuwannin musulmi. Sunan ba ha'inci, an hana tauye mudu, masu awo da babban kwano su aunar da ƙaramin kwano, su yi awo da babban buhu su zuba maka a ƙaramin buhu. Wannan kasuwannin Yahuda ne, komai nasu sun yi ha'inci ko sun yi cuta. Na musulmi ko ba wannan cutar. Haka yanzu abin kunya ne a ga musulmi yana da kwano biyu, yana da buhu biyu, wanda zai tafi ya auno daban, wanda zai auna daban, saboda musulunci ya hana shi. To kun ji kissar abin da ya faru game da kashe Ka'ab bin Ashraf da kuma Abin da ya jawo aka kashe shi da kuma dabarun da aka bi wajen kashe shi, saboda ba a son a yi fito na fito gaba da gaba. Yin gaba da gaba a daidai wannan lokaci ba zai jawo nasara ba, amma in aka ji ya mutu kowa zai tsorata, kuma dama kuma adawarsa ta bayyana. In an kashe shi ba wani abu ba ne, saboda irin shi ma da shi ma so yake ya kashe. Wanda zai kashe ka sai ka jira ya gama ya shirya ya zo ya kashe ka. Yawwa, wanda ka tabbata kashe ka zai, to fara zuwa ka same shi a gida. Shine za ga America tana irin wannan tsarin, sai ta ce sai ta faɗa wata ƙasa, in ta faɗa wata ƙasa sai ta ce ai makiyinta ne a gurin yake shirin zai kawo mata hari, sai kuma a goya mata duniya. To da na gaskiya da rashin gaskiya duk sai suka dinga yi. Yanzu sojojin Amurka duk yawan su mafi yawa a waje suke, a wajen kuma fa duk su kare Amurka ne. Za su iya kawo sojojinsu Najeriya, an kai magana su ce Amurka suke karewa. Daga me? Sai su ce kada wani ya ƙarfi daga nan ya tafi Amurka, ƙara a biyo shi har gida a hana shi yin ƙarfin. Duk abin da ake a duniya kuɗinsu a nan yake tafiya wajen leƙe-leƙen asiri, leƙen asiri, me kuke ciki, me kuke yi. Yanzu kakai mamaki nan duk abubuwan da muke ɗinan suna bibiya. Kuma wannan mun gani, akwai wani bature da ya rubuta wani littafi akan yadda ake wa'azi a Najeriya. Aka gabatar da littafin a London. Wani ya je karatun PhD ɗinsa wajen baje kolin littafai, sai ga littafin da sunan wa'azi na sunna a Najeriya. Sai ya duba littafin, ya sai littafin, da ya fara duba duk sai ga sunayenmu a ciki, da wa'azuzzukanmu da laccocinmu da majalisosinmu, har yadda kowa yake yin formula ko style na yadda yake buɗe karatunsa, duk sai da suka kawo. Malamai kaza ne masu wa'azi, malamai kaza ne masu huɗuba, wanda suka fi tasiri ko suka fi yawan karanta ko suka fi yawan majalisosi ko aka fi sauraron su mutum kaza ne. Su ma kuma kowa ga inda ga jihohin da ya fi zuwa, ga kuma abin da ya fi yin karatu a kai, ga kuma duk abin nan komai. Akwai wani bature da ya zo daga Miami lokacin na Hizba, ya zo ya ce yana son zai yi rubutu a kan, na ma saka hotonsa wata rana a Facebook yadda muka yi hira da shi, kuma yana jin Larabci, yana jin Hausa, yana jin Turanci, ba Amurke ne, profesa ne a wata jami'a. Shi ya zo ne ya sauka a jami'an Bayero, wasu profesa suka rako shi guri na, yana son zai yi rubutu a kan karantarwa ta da wa'azuzzuka na. Kuma ya zo min da akwai laccoci na da ya ɗauka guda 10 wanda na yi a 2000 zuwa 2003, guda 10 ya mai da su littafi duk akan aure. Abin sai ka ce mayu wato. Kai na ta faɗo wani abu ma ka manta. Yana gaya ma abubuwa na manta ma wasu abubuwan. Ai ka yi lacca kaza akan kaza akan da shi da wani profesa, shi ko profesan ya yi rubutu akan daular Sokoto ta Shehu Usman Dan Fodiyo. Suka zo su biyu. Ya ce to ga rubutun da yake so zai yi. Ya ji an ce bayan shekaru goma sha kusan bakwai da wucewar wancan rubutu da ya yi, kuma ya ji an ce yanzu na fito da wani program an aurar da mata wajen dubu kusan goma da maza 10,000. To yake son ya ɗora a kan wancan rubutun. Kuma ya ce akwai lacca da na yi a Fage wani layi 2002, ya ce a ciki na yi magana kan matsalolin auratayya, kuma na faɗi cewa da za a samu wasu su dinga taimaka mutane suna yin aure. Ni ba ma san na manta ma na faɗa. Kuma sai ga kamar wancan ne na amfani da shi, wancan na zo na yi wannan program ɗin. Ni ko na manta da wancan ɗin ma, ba wancan ba ne, wani kuma abin ne daban. Amma shi ya dab ɗin wannan da wancan zaka ya zo yanzu ya hira da mu kuma ya ji abubuwan da muka ya ɗora akan wannan, zai fitar da littafi. Kan zawarci da makomar zawarawa da abin da yake ka zawarci da abin da yake ka saki da matan da mazansu suka rasu da waɗanda Wata mata taɓa zuwa za ta yi project akan karuwai, ta kuma daga Australia take. Me yake kawo shiga karuwanci? Ta ce tana so a kawo mata karuwai guda 100, za ta yi musu interview, ko ce ta gaya mata abin da ya shigar da kai. Kanan kana kusa kana ta la'antar ta, baka ma san me ya shigar da ita, ita kuma tana can tana tunanin bari ta zo ta kwashi tunaninsu. Ka san mun mutum ya shiga matsala ba a kiransa a tambayarsa me ya shigar da shi, sai a shege tsinan ne dan banza mutsiya ce, a ta la'antarsa, ba za a taimaka masa yadda zai fita ba. Daga Australia ita kuma ta zo. Suna bin mu fa, mu ne ba ma sanin ma me yake kewaye da mu, amma suna nesa suna kallon mu. Wani na neman suna, wani kuma wata tsiyar ce. Hawa suka yi ta mamaki, to kai yanzu malam wannan baturan da ya zo duk da ya ce ya musulunta, ya aka ka ba su dama kai hira da su? To ku kun zo in hira da kuɗin ne naki? Ku da kuke kusa ba ku zo mun yi hira ba, don wani ya zo daga nesa me nawa a ciki? Kuma abin da zai rubuta ya riga ya rubuta, me a ciki? Kuma su jami'o'in in su za su yi rubutun ba ta hannunsu, ba ta hannun jami'o'in su waɗancan suka zo daga nasu jami'an ba, jami'an Miami suka zo daga Amerika, su suna nesa, ko ma so suke su amfani da rubuce-rubucenmu su taimaka wa kansu, ko so suke su rubutu da su amfani da rubuce-rubucenmu da katukanmu su cuce mu. To ai dai su sun yi tunanin ku da kuke kusa ko ba ku yi ba ko? To ka gani. To shine, to muna fata Allah ya ba mu dacewa. A kira sallah ko?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمود الذي وعدته. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A darasinmu na yau, kamar da aka gani, duka ya ƙare ne akan mas'alar Ka'ab bin Ashraf, wanda mun ji manya-manyan laifuffukansa. Na farko, nuna ƙiyayya mai tsanani Akan musulunci da musulmi. Sannan na biyu, cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na uku, bayyanar da kira zuwa ga ƙungiyarsa ta faɗa da musulunci. Sannan mun ji Ka'ab dan Asharaf mutum ne da yake da jini biyu ko ruwa biyu. Ta ɓangaren Laraba daga bayan Ɗayi'in yake, daga Bani Nabhan. Ta ɓangaren babarsa kuma ba Yahude ne daga Bani Nadir. Ko mun ji mutum ne mawadaci kuma mai sharholiya, kuma kyakkyawan mutum ne, kuma yana da fasaha harshe, kuma gidansa yana gabas maso kudu da Madina a bayan gidajen Banu Nadir. Kuma mun ji yadda ya nuna damuwarsa lokacin da musulmi suka yi nasara a Badar, da yadda aka kashe manyansu a Badar, kuma har yake ganin wannan labarin akwai mamaki a ciki, cewa irin waɗannan sarakunan ƙasa a zuwa kashe su. Har yake cewa in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe irin waɗannan mutane, to lalle mutuwa ta fi masa sauƙi akan wannan. Ko mun ji labari cewa bayan labarin ya tabbata a gare shi, ya fito da wata sara ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shagube da jirwaye mai kama da wanka da musulmi, kuma yana yaban wato makiyansu, yana kuma zaburar da su akan su yaƙi musulmi. Hakan bai isa ba, har sai da ya tafi Makka da kansa, ya je ya sauka a gidan wani mutum mai suna Mutallib ibn Abi Da'amata Sahami, wanda ya wasu waƙoƙi har ya sa shi kuka, yana wa waɗanda aka kashe a Badar waƙa. Kuma daga baya ya zaburar da su, ya ziga su, har suka yi tambaya akan wani addini ya fi gaskiya tsakanin addinin musulunci da kuma bautar gumaka. Ya yabi bautar gumaka har Allah ya saukar da aya akai. Sannan bayan ya dawo Madina, mun ji ya dinga waƙoƙi da yake ɓata matan musulmi, yana sukansa akan shiga da suke ta musulunci da kuma yadda yake ƙoƙarin cutar da su. Sannan kuma mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin yayi yawa ya tura sahabbai mutum biyar. Mun ji sunayensa: akwai Muhammad bin Maslama, akwai Abadu bin Bishir, akwai Abu Na'ila Silkan, akwai Abu Ka'ab Haris bin Aus, akwai Abu Abs bin Jabr, waɗanda suka tafi. Kuma maimakon su je su tunkare shi kai tsaye, sai da suka fito mana da halinsa ta hanyar bijira masa da cewa suna neman rance na abinci ausaki ɗaya ko ausaki biyu, wanda ya nemi a bashi jinginar mata, ya dawo magana 'ya'ya, a ƙarshe aka daidaita akan za a bashi jinginar makamai. Mun ji dabarun da suka yi har suka shiga gidansa, kuma mun ji yadda suka yi nasara wajen gamawa da shi da kuma ɗaya daga cikin sahabbai da ya ji rauni kuma ya dawo, shine Haris bin Aus, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ya warke. Kuma wannan abu da aka yi ya tsorata dukkan waɗanda suka shiri da waɗanda suka yi kutungwila da zagon ƙasa da maƙarƙashiya da shirin yaƙi su afkawa musulunci da musulmi tun kafin musuluncin ya ƙwari, wanda dama a wannan lokacin sai an yi abin da gaske, don ba su bari musuluncin ya ƙwari ba, ba ma kada hedikwatar da zaka tura mutane su je su yi aiki su dawo. Musulunci bai da hedikwata, Madina ya fara da ita. To wannan hedikwata suke so su karya yadda musuluncin bai da ƙwari. In bai yi ƙwari ba, ba ma zai zo gurin Muhammad mu same shi ba. Kuma alhamdulillah, wannan nasara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da sahabbansa ita ta fantsama addini yanzu a duniya. Babu wata ƙasa a duniya da babu mai sallah yanzu, sai dai ko kaɗan ko yawa. Mun ga wasu ƙasashe suna ta fita daga addinansu suna dawo musulunci. Akwai coci-coci da yawa da aka siyar da su a London, haka juya suka koma masallaci. Haka kwanan nan na ga wani coci shi ma da aka siyar a Jamus, musulmi suka siya suka mai da shi masallaci. To yanzu kowa, duk da tsuke musulunci da ake da takura masa da hana 'yancin yinsa, akwai wata dabara yanzu guda biyu. Kuna kallon Islam in Europe, akwai wani channel na musulmi ne, za ku ga abin mamaki. Wani tun da yake a duniya bai taɓa jin Ƙur'ani ba. Sai su fito da ranar musulmin da ɗan yar handset ɗinka, sai ka sa karatun Sudais ko Shuraim ko abin nan, sai ka ce, "Da Allah, one minute, ina son ka ba shi." Ko bature yana da sauƙin kai, in ka je ka samu wancan na cikin garin, tunda shi kawai shiga da ficensa kawai neman kuɗi ne a gabansa na abin da zai ci ya sha biya bashi. Sai ce ka ce, "Da Allah, ina son ka bani one minute a lokacinka." Ce, "Okay, no problem." Sai ka ce, "To, wannan nake so in sa maka ka ji wani abu." Sai a sa masa Ƙur'ani, malam, ƙira'a, sai ya saurara one minute Suratul Fatiha. In ya gama sai a ce, "How you feel? Ya kake jin wannan abu?" Sai ce, kai, wallahi shi bai taɓa jin irin wannan abun ba. Ya ce amma ya ji wani irin nutsuwa da irin wani kwanciyar hankali. Me wannan? Tun da yake a duniya bai taɓa jin aya ba sai yau. Sai ya ta tambaya, me wannan? Bai san shi dai ba waƙa ba, shi ba kaza ba. Eh, sai ce, "I need more." A sake bashi minti ɗaya, sai ƙara ji. Gashi sai a ce, "To, bari a tura maka."
A waya sai a tura masa suratul Fatiha, ce je ta ji. Goban kuma kana da wani ƙarin bayani ka zo ka sami mu gobe. Shikenan kaga wanda ganin sai ga ya musulunta. Akwai kuma waɗanda za su siyo hijabi kamar guda 1000 sai su zo kan hanya. Mata ne su kuma, sai su kira wata tsirara daga ita sai siket sai rigar nono, sai a ce please one minute. In ta zo sai a ce da Allah muna so mu miki dress da wannan abin, minti ɗaya kawai sai ki gani a madubi ya kika gani. Ka ce okay, su ba su da matsala. Shikenan kawai sai wata ta zo ta sa mata hijabi, ta sa mata shiga. In aka bata ta duba wani ta ce wow, ni ce haka. Da ta zo tsirara zindir, sai a sa mata hijabi malam, sai kaga nan da nan ta canza. Sai a ci, sai a nuna mata ita a madubi, ce kin ga yadda ke yanzu. Ce wow, kai ni ce haka. Tana ta duba sai a ce to an ban miki, tafi da shi. Wani kuma da na gani kawai mutum sai ya je tsakiyar inda mutane suke wucewa kawai sai ya kiran sallah. Sai kaga sun taru da wayoyi, ba su taɓa jin kiran sallah, sun taru suna ta ɗauka. Wani wanda ya iya larabayoyi kiran sallah sosai sai ya zauna kawai a tsakiyar titi ko je gindin gada ko wajen rawun haka, kawai sai ya je tsaya sai ya kwalla kiran sallah. Sai kaga sun taru suna ta ɗauka. What is it? Me wannan? Wata irin murya ana abin nan ɗinta. Akwai lokacin da a London suka kirawo wani, aka kirawo wani musulmi. Su can ka san sassaucin su dole sai ka sassauta a can, ba irin nan ba. Aka gaishe shi coci ya zo ya kiran sallah. Da ya shiga cocin nan suka yi kaɗe kaɗan suka yi raira, yana zaune ladan ɗin yana jira lokacin sa ya zo. Suka gama komai, shikenan sai aka ce to yanzu kuma an gayyato makota, sai ke masallacin kusa da coci yake, mun kira ladanin su zai mana kiran sallah. Wallahi da ya fara kiran sallah duk sai suka fashe da kuka, bisa kuma san me yake cewa ba, amma daɗin abin da shauƙin abin da ba su taɓa ji ba, sai kawai aka nuna su duk sun yi zugum suna kallo. To kaga wannan duk dabara ne na a kai musuluncin, saboda ana gina su akan mu ba addinin mu zubar da jini yake, kashe-kashe yake, ba mu da tausayi. Irin waɗannan ƙungiyoyin da su suke kafa su, masu yanka kan mutane suna Allahu akbar, su suke zuwa su kafa su a ƙasashen mu, sai kuma su ɗauki hoton irin abin da suke yi sai su je su sassawa waɗanda suke ba su san musulunci ba. Su ce to kun ga fa in kun bi musulunci yanke muku kai za a yi. Wannan bature da nake gaya muku ta Australia da ta zo Hizba sai ta ce da Allah tana so a tara mata mata za ta yi hoto da su. Ita kuma siket ɗinta iya nan da 'yan tsingilaliyar rigarta, ta ɗauka an ta zo za a kore ta, muka ba ta kujera ta zauna, aka mata abinci da ruwa da waye-waye da sauransu. Ta yi ta mamaki. Matan suka zo da hijabinsu da niƙabin suka haɗu da ita aka yi hoto. Ta ce za ta tafi da wannan hoton Turai ta nuna cewa abin da ake faɗa a kan musulunci ita ta an canza mata tunani. Ta ɗauka za a ƙyamace ta ko za a kore ta ko za a ƙi ta ko za a waye. Ta ga an kira mutane ana ta gaisa da ita, tana faɗan abubuwa, ita ma ana faɗa mata. Ta ce dama akwai wata ƙawarta ta taɓa zuwa shekara 10 da ya wuce, ta yi rubutu ta ce in ka shiga cikin inda musulmi suke ba za ka ga abubuwan da kuma ake rubutawa a midiya ba. Za su yi marhaban da kai, za a baka abinci. Yanzu akwai wata lokacin ana kashe-kashen nan, ta zo Kano daga London, ta zo ta sauka a Kano. Ta ce ita ta zo ta taimaka abin nan ne, ta kama gidajen haya sun fi 10, duk waɗanda ake korowa daga Maiduguri nan ta dinga kama musu haya. Lokacin da aka fara kawo hare-hare Kano, ofishin jakadantar Ingila suka yi da ita ta bakar ce wallahi ita ta musulunta kuma a Kano za ta zauna, kuma ko kisa ne ita a kashe ta a Kano. Ta koma sa kaya irin namu. Ban san yadda suka yi ba, ko ta koma yanzu ƙasarsu ko tana nan. To kaga yadda ake ɓata musulunci a can, da a ce halayenmu ma sun fi haka kyau, ma'amalolinmu sun fi haka kyau, to da ba ka da buƙatar wata ran ma kai wa'azi. Kawai in aka zo aka zauna a cikin musulmi, a sallolin nan biyar, malam mutum ya ga babu wata damuwa, ba kyama, ba kaza, to wannan abin zai yana isar da sako, ya ga amana, ya ga gaskiya, ya ga kaza, ya ga kaza. To shine abin da ya faru. To in ba tambaya sai mu addu'a. Wannan ne yanzu ne ko tsofaffi ne? Ok, to shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.